To abu na farko dai, Hajiya Nabila, su al'umman nan ba su da laifi. Domin kuwa tura ce ta kai bango, sun yi sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin mahukunta wanda Allah ya ɗaura wa alhakin magance wannan matsala su magance matsalar, amma kuma abin ya gagara. Kuma wanda ruwa ya ci ko takobi ka miƙa masa to riƙewa zai yi saboda ba shi da wata mafita. Saboda haka kin ga al'ummu waɗanda suke shiga wannan sulhun da 'yan bindigan nan ba za ki ce suna da laifi ba. To amma idan kika kalli abin da ke faruwa a arewa ta yamma, ba sulhu ba ne, miƙa wuya al'ummun nan suke yi. Ba yadda za a yi a ce an yi sulhu da mutumin da yake riƙe da muggan makamai, shi kuma ɗaya ɓangaren ba shi da makami kwata-kwata, ko kuma makamin shi bai taka kara ya karya ba, kuma sai a ce sulhu ne. Sannan kuma in aka zo gurin sulhun nan, za ki ga 'yan bindigan nan suna fitowa da manya-manyan makamai, sai ki ga mutum ɗaya ya rataye bindigogi 10, 20, sun ɗauko manya-manyan makamai sun zo kamar wani bagu suke yi, suna wa alfahari, suna hura hanci kamar wadda za su je yaƙin duniya. Sannan kuma in aka gama sai a ce wai su 'yan bindigan sun ba wa mutane dama su koma gidajensu da gonakinsu su yi noma. Kin ga in kika haɗa duka abubuwan nan, ba sulhu ake ba, miƙa wuya al'ummun nan suke yi su haƙura cewa 'yan bindigan nan za su gindaya musu dokoki su bi, to shine abin da yake faruwa, ba wai sulhu ba. Domin da sulhu ne, tun da mutanen al'umma ba su da makami ko kuma in makamin su ba shi da girma, to kowa sai ya ajiye makamin shi, dukkan 'yan bindigan nan su tattara dukkan makamansu su kawo, su ma al'umma su tattara makamansu gaba ɗaya su kawo a bawa gwamnati, to daga nan ne zaki ce an yi sulhu. Amma wannan ba sulhu ba ne, miƙa wuya ce, amma ba za ka ga laifin al'ummar ba tunda sun rasa mafita.
Amma kana cewa kamar su al'umma miƙa wuya suke yi, ba sulhu ake ba, amma wasu kuma suna cewa su suna ganin amfanin sulhun da ake yi da 'yan bindiga.
Eh, za su ga amfanin shi in har suka ci gaba da bin dokokin 'yan bindigan, suka ci gaba da yi musu biyayya. Wani guri sai an biya 'yan bindigan nan haraji, wani guri sai an ba su abin da suke so, wani guri sai an bi waɗansu sharruɗa da suka gindaya. Kuma abin da nake gaya miki, ba inda wannan abu zai tabbata in dai su 'yan bindigan suna ci gaba da riƙe da wannan muggan makaman. A dokar Najeriya ba wanda doka ta bawa ya riƙe bindiga in ba soja ba ne ko ɗan sanda ko wanda gwamnati ta sa halewa, wato jami'in gwamnati. Amma su an bar su da makaman nan, muggan makamai, kuma an bar al'ummar da ba su da makamai. Kin ga kenan in kika ga al'umma ta zauna lafiya, 'yan bindiga ne suka ga dama al'ummar ta zauna lafiya, kuma ba sa haka sai in ba su da wata buƙata daga al'ummar. Yau ko yunwa suka ji mummuna, to za su iya shigowa su farma mutane su kwashe musu abinci. Haka in suka ga ba su da kuɗi ko kuma gwamnati ta musu laifi, sai kiga sun shigo sun farma al'ummar. Saboda haka za a iya samun alfanu na ɗan ƙanƙanin lokaci, amma in dai suna riƙe da makamansu kuma su suke riƙe da iko a dazukan nan, to wannan alfanu na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Duk wanda ya ce miki ya ga alfanun sulhu, to yana cikin mummunan tsoro, dan ya san cewa dan wani abu kaɗan zai iya ɓata wa ɗan bindiga rai ya shigo da makamai ya faɗa masa. Ba yadda za a yi hankalinka ya kwanta bayan maƙotanka ko kuma dazukan ta ke maƙotaka da kai akwai waɗannan mugayen 'yan bindiga marasa imani da muggan makamai a hannunsu.
Ka yi maganar gazawar hukumomi, kamar a ina aka samu ita wannan gazawa har lamarin 'yan bindiga ya kai ga yadda yake yanzu?
Ta ko ina aka samu wannan gazawa. Na farko, ta hanyar amfani da ƙarfin soja, gwamnati ta yi mummunan gazawa tunda mutanen nan a cikin ƙasar Najeriya suke, amma kuma an kasa cin musu a magance su. Gwamnati ta gaza wajen hana shigo da makamai da alburusai da muggan ƙwayoyi da ake shigowa da su Najeriya, 'yan bindigan nan suna sha suna rashin imaninsu. Yanzu haka iyakokin Najeriya a buɗe suke wayan, ta ko'ina ana shigo da abin da aka ga dama. Haka kuma gwamnati ta gaza ko wajen wato sulhu da suke ƙoƙarin yi ko yafewa wato ko kuma tuban 'yan bindiga, domin da a ce sun yi nasara a baya, ai da ba a shigo matsalar nan ba yanzu. Sannan kuma gwamnati sun gaza wajen ƙara wa al'umma ƙarfin gwiwa cewa za mu iya magance wannan matsalar, shi yasa al'umma suke zuwa yanzu kwamba-kwamba suna miƙa wuya. Haka kuma gwamnati ta yi matuƙar gazawa wajen hana kai kuɗi gurin 'yan bindigan nan da kuma hana su 'yan bindigan kashe kuɗin bayan an kai musu, tunda ba a dazukan suke kashewa ba, kuma alburusai da bindigogi da abinci da mai da suke amfani da shi a baburansu duk ba daga dazukan suke tsurowa ba, waje ake fita ana siye su. Kuma duka aikin gwamnati ne ta daƙile waɗannan abubuwa.
Ta gaza. Ba wani ɗan Najeriya da yanzu zai ce miki yana da ƙarfin gwiwa gwamnati za ta iya magance matsalar. Kuma kowane jami'in tsaro ya san cewa ana biyan kuɗin fansa, abin ya zama tamkar kasuwanci wanda yake bisa doka ma. Za a je masallatai ana tara taimakon kuɗin fansa, za a je cocina ana tara taimakon kuɗin fansa, za a je kasuwanni ana tarawa. Hatta wani lokacin ma akan kama jami'an tsaro iyalansu su tara kuɗaɗe su je su bayar. To kin ga ba lalacewar da tafi wannan a ɓangaren gwamnati, kuma wannan ta sa su mutanen nan suke miƙa wa 'yan bindigan wuya kamar 'yan bindigan su ne gwamnati.
To ina mafita?
Mafita shine gwamnati ta yi abin da ya dace. Idan sulhu suke so su yi, yanzu Hajiya Nabila, yau gwamnatin nan shekarar ta biyu da wani abu. Har yau baki taɓa jin ranar da aka yi taro tsakanin gaba ɗaya hafsoshin sojojin Najeriya da mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro da gwamnonin arewa ta yamma guda bakwan nan baki ɗaya ba. Kuma matuƙa ba za a zauna a haɗa kai a samu manufa guda ɗaya, yaya za a yi sulhu za a yi ko yaƙi za a yi, ko yaƙi za a yi, idan mutum yana so ya tuba a bashi dama ya tuba. Har yau ba a samu an haɗa hanci an zo an fito da matsaya guda ɗaya ba. Kuma in ba a samu wannan ba, wannan jihar ta ce ita sulhu za ta yi, waccan jihar ta ce a ita yaƙi za ta yi, waccan ta ce wani abu daban za ta yi, wanda kawai zai samu ribar wannan rabuwar kan su ne 'yan bindigan. Su fa 'yan bindigan nan da muke magana, manyan su fa yanzu haka suna da WhatsApp group, duk da waɗannan wato 'yan bindigan ƙungiyoyinsu daban-daban daban-daban ne, wancan a ce Ado Aleru, wancan a ce Bello Turji, wancan a ce Dogo Gide, amma su fa suna da WhatsApp group, za ki ga suna musayar bayanai da dabaru a tsakaninsu. Amma ina tabbatar miki yau in kika je kika ce ina WhatsApp group ɗin gwamnonin nan guda bakwai da hafsoshin sojojin Najeriya baki ɗaya da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro da ministocin tsaro guda biyu, ina WhatsApp group ɗinsu inda suke shiri tare suna aiwatar da shirin tare, ba ake samu ba. To ta ina za a yi nasara haka? Gwamnati ta koma inda gaske take ta magance matsalar nan. In ba haka ba, a ƙasashen da ko ɗan takarar shugaban ƙasa, kai ko shugaban ƙasa bai isa yi magana akan 'yan bindiga ba, in yayi magana kashe shi za su yi. Muna ganin abin da yake faruwa a ƙasashe daban-daban na duniya, inda zaki ji an ce ɗan takarar shugaban ƙasa ya yi magana cewa zai magance 'yan bindiga, an harbe shi mako mai zuwa. Muna da tarihin ƙasashen duniya inda za a ce miki an kama shugaban 'yan bindiga an kai shi kurkuku, amma ya balle ya fito, su ma sun zama shugabannin ƙasa masu zaman kansu. Yawan shekarun da mutanen nan suka ɗiba suna karɓan kuɗin mutane, za su sayi ƙarin makamai ne, za su samu ƙarin gogewa, ƙarfin gwiwar mutane za su ci gaba da mutuwa, kuma gwamnatin Najeriya za ta rasa iko baki ɗaya daga da wannan guraren. In kai wasa za a je ranar da gwamna ma bai isa ya zauna a jihar da yake cewa tashi bace ba.
Dr. Audu Bulama Bukarti kenan, babban mai bincike kan harkokin tsaro da ta'addanci a Afirka.